To kaka, a ofis ɗin Jarumai da Gora na Unguwar Rimi an kama ka da zargin cewa ka kwashe gaban wani yaro, menene gaskiyar lamarin?
Eh, na kwashe.
Ka kwashe gaban yaron. Kai ɗan Kaduna ne ko zuwa ka yi?
Ni Katsina, ina cikin birnin Katsina ne.
Kana cikin birnin Katsina ne. To wannan abin na farko ne koko na biyu ne koko yana da yawa?
Shi ne farko wallahi.
Shi ne na farko na kwashe gaban yaro? Shin to da in ka kwashe wannan abubuwan na wurin fitsarin yaro, me kuke yi da shi?
Wallahi tallahi ni haka na kawai, ba wani harka ba wani abu ake da shi ba, kawai haka ne kawai na dafa gaban yaro kawai abu ya zama haka ɗin.
Ok, idan yaro yana tafiya da ka dafa gaban shi sai abin ya ɗauke?
Wallahi a ni ba ta laya ba na abu ba, kawai iko ne haka na kawai daga dafa wannan abu kawai aka ce ya kwashe gaba.
To idan ka kwashe gaban har wala yau me kuke yi da shi?
Wallahi tallahi hajiya ba ni ba komai nake da wannan abu.
Ba kwa komai da shi, ba wani sihiri ba, ba komai ba, kawai kuna kwashewa sai ku bar yaro haka?
Wallahi tallahi dai haka nan ni an dai ce na kwashi gaba kawai shi.
Me ka zo yi a Kaduna?
Ni na zo neman kuɗi ne.
Neman kuɗi.
Eh, ina
Me kake sayarwa a Kaduna?
Guguru da fiye wata.
Daga wani gari ka zo?
Ina cikin birnin Katsina.
Kana cikin birnin Katsina. Ah, me ka zo ko zuwan ka kenan? Na ji ka fara gaya mana daga baya cewa ka zo yin maulidi ne.
Eh, na zo da dama da shekara ina zuwa kallon maulidi haka.
To gashi ka zo abu mai kyau amma kuma ka fake da kwashe gaban yara.
Wallahi tallahi haka nan lalura ce wannan, Allah Ubangiji ya sauke saboda ni ba aiki na ba ne ba.
Wannan ba lalura ba ne, sa kai ne, kuma in dai ba za ka faɗa mana gaskiya ba, to kaga ya kamata a ce su kansu jarumai da wato Jarumai da Gora sun ɗauki mataki a kanka saboda akwai abin da kuke yi da shi idan kun kwashe.
Wallahi tallahi hajiya ni ba ni komai da shi, amma ina neman afuwa a yi
To ya aka yi ka zo gurin nan?
Ni wallahi tallahi ni na zo maulidi ne kawai na zo.
Ya aka yi aka kama ka ka zo wurin nan?
Wallahi na zo bakin ƙofa zan hito kenan.
Daga ina?
Daga wurin taron maulidi.
Daga wurin taron maulidi na M Square ko na ina ne?
A nan stadium.
Ok, stadium na nan. Ok, daga nan ne ka kwashe gaban yaron aka kawo ka nan ofis ɗin Jarumai da Gora?
Eh, daga nan ne zan hito, hannu na kai hannun shi sai abu ya zama wannan. Amma ina neman afuwa dan Allah dan Annabi a yafe mana, a yi mana, a yafe mana.
A to dan saurayi, menene cikakken sunanka? Umar Sha'aibu. Shekarunka zai kai nawa? Shekaranka 13? Kana makaranta ne? To mun ji an ce wai ka samu wani ana zargin ya kwashe maka gabanka, menene gaskiyar lamarin, ina ne kuma ka je?
Stadium ne.
Me kuka je yi a stadium?
Maulidi.
Kun je maulidi. Kai da suwaye da suwaye?
Da Yusufa ne da Malam.
Da Yusufa da Malam. To ya aka yi ya taɓa ka ya kwashe maka gabanka?
Kawai na ji ne ya taɓa ni, da na juyo sai ya fita da gudu.
Ina ne ya taɓa maka?
Gabana.
Ya sa hannun shi cikin wando ne ko kan wandon ya taɓa?
Kan wandon.
Yana taɓa ka, to ya aka yi ka gane ya kwashe maka gabanka?
Ina juyowa kawai sai ya fita da gudu.
Bayan ya kama maka gabanka kana juyowa sai ya gudu.
Eh.
To ya aka yi ka gane ba komai, ka ji saka yau ne a gurin?
Eh, sai na bi shi sai aka riƙe shi.
Ihu ka dinga yi?
Eh.
To da aka kamo shi, ya aka yi kuma ka ji komai ya dawo jikinka?
Taɓa ni.
Taɓa ka yi ko tsallaka ka yi?
Taɓa ni.
Tun daga stadium zuwa gida gabanka bai dawo ba sai da kuka zo gurin?
A'a.
A gurin ne?
Aka mai.
Sai ya dawo? To da ya dawo yaya ka ji jikinka?
Lafiya lau.
Amma lokacin da abubuwan suka tafi wurin fitsarinka ya ka ji?
Ina jin zafi.
Zafi wurin yake maka? To yanzu me za ka ce ma wato 'yan uwanka, abokananka waɗanda suke zuwa wuraren irin waɗannan abubuwan da yake faruwa, me za ka ce musu? Su dinga zuwa ko su daina zuwa?
Su daina zuwa.
Saboda kai ma baka ji daɗi ba? To yanzu me za ka ce ma su Jaruman Ƙato da Gora da suka taimaka maka gabanka ya dawo? Ka gode musu? To mu ma mun gode.